Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ke Nahalin, daga yau kar ki ƙara aiki, komai su za su yi kafin su tafi makaranta. Ki tabbatar da sun yi aikin gidan nan. Sannan a wata 3 nake so su iya girki. Ya fice daidai lokacin da ta amsa masa. Ai wallahi gara ya yi musu haka. Dama ni zaman makarantar nan sam ba na son shi, domin Janna ƙara lalacewa za ta yi. Ta fice ba tare da ta damu da yadda take kallon ta ba, yayin da zuciyarta fari ƙal tamkar farin takarda. Don Allah kawai ya san halin da ta shiga da ta koma makarantar. Suna shiga ɗaki ta sa ihu tana diddirar ƙafafu har sai da ta faɗi ƙasa. Duk ke kika ja mini wannan bala'in, da yanzun na bi sham duk wannan tashin hankalin bai same ni ba. Ta galla mata harara tana faɗin hakan. Na tsane shi wallahi. Gabaki ɗaya ya takura wa rayuwata. Ko da yaushe ya takura mini saboda me? Tsayawa jikin mirror tai tana kallon yadda kitson ya ƙawata fuskarta. Ta yi kwafa tare da faɗawa kan gado tana girgiza gashin dokin. Yanzu duk kyan da na yi haka zan sanya na tsefe shi saboda rashin mutunci da shegen sanya ido? Wallahi sai Allah ya saka mani. Sallama Nahalin ta ta shigo cikin fuskar dariya ta zauna a gefen gado. Please, Aunty Nahalin. Ya kamata ki kama kanki. Kin san dai ina respecting ɗinki. And what? Ta ce Ummu jin abin da ta faɗa tare da ɗaure fuska. Amma cikin zuciyarta dariya ƙunshe ganin yadda Janna ta yi da fuska. I came to pass a message, ya ce na gaya muku haddar shafi 10 za ku bayar gobe. Don haka sai ku fara karatu. Sannan gobe zan fara koya muku girki tunda muna hutu, sai ku yi amfani da damar ku. Wani uban tsaki suka ja. Ya ce mu sauke Ƙur'anin, ya ce mu sauke Ƙur'anin a gobe mana in yana ƙaryar malanta. Ni wallahi haushi yake bani, in ya ga damar zai zama ustazin dole sai ya koya ya zama irinsa. Ai tsoron Allah a zuciya yake. Ta ce tare da ɗaukar wayarta ta kunna data ba tare da ta ƙara kallon ta ba. Na rantse ko shafi 2 ba zan kawo ba, don ban iya ba. Cewar Ummu. Ki gaya masa gobe menstruation ɗina zai fara, kuma kin san wahalar da nake sha. Don haka ba karatu. Janna ta furta tare da shigewa bayi. A lallai wuyanki ya isa yanka, ƙaramar mara kunya. Ai sai ki je ki gaya masa cewar Nahalin. Dariya Ummu ta yi. Ke da ya aiko ke za ki gaya masa. Haka kawai duk kin bi kin takura wa rayuwarmu. Kanku ake ji. Ta ba ta amsa tare da hararta ta fice. Tana fita daidai lokacin da ta fito daga bayi. Wai a ƙwato ni daga ɓata. Wato na kafirta kenan, na shiga ɓata. Ga ni 'yar dujal jikar shaiɗan. Ta ce cikin ɓacin rai, sai kuma ta sa kuka tana faɗin, wallahi Allah ya isa kuɗin da na biya. Ni ba ma wannan ba. Yadda zan iya tsefe gashin nan a cikin one hour? Ummu ba ta ce komai ba ta fara tsifar don ta ga surutun cinye lokacin da ya ba su yake yi. Ganin haka ta ɗauki kifiya tare da ƙwalawa Talatu da Atine kira da su taya ta. Ya ringa wani behaving shi ala dole wai shi irin babban nan, shi irin natsattsen mutumin nan, bayan yaudarar kansa yake, ɗan ƙauye kawai. We are in 21st century. Ya kamata ya san wannan. Kan dole babu yanda za su yi suka hau tsifar, wanda kamar yadda ya ba su awa 1 ba ta cika ba, sai da suka gama. Tsabar haushi ko lunch ba ta ci ba sai cika take tana batsewa. Bayan sun gama suka je suka kwaso kayansu duka. London. Mom zaune a kan kujera da wayarta tana waya, oda take bayarwa na kalar furnitures ɗin da za a sanya mata a gidanta. Dad ya fito daga ɗakin cikin shirin fita yayin da jakarsa saƙale a kafaɗunsa, sai ƙamshi yake yi. Ɗagowa ta yi ta kalle shi tare da mai da kanta ta ci gaba da wayarta. Tsayawa ya yi tamkar gunki har sai da ta kammala ta kashe wayar. Sannan ta juya ta kalle shi bayan ta ije wayar a kan kujera. Ranki ya daɗe, na fito zan kai saƙon nan airport and daga nan I will heading to office. Okay, but Mun yi magana da Governor, I think we must go back to Nigeria within 2 weeks because of the campaign. And I cannot go, maybe you will go on behalf of me and no way, Halima. Ya ce tare da ɗaure fuska, sannan ya ɗora da cewa, "You know I do not support you into politics. Ina ganin it should be better ki bar maganar nan." Oh, please stop, engineer. Za ka yi representing ɗina ne ko kuwa a'a? Ta tambaye shi cikin ɗaga murya. I will not. Saboda ni ba yaronki ba ne, ni mijinki ne. Okay, fine. Ta kwashi tarkacenta ta shige ɗakinta daidai lokacin da ya saki tsaki ya fice daga gidan. Zuciyarsa a jagule. Nigeria, Nahalin ta tashi da asuba bayan ta yi wa Sa'adar karatu, ta zauna tana ɗan gyangyaɗi. Tana jiran shigowarsu, amma har ta gaji ba ta ga ƙeyarsu ba. Kai, ni kam waɗannan yaran sun ishe ni. Ya Ajmal ya ɗora mini wahala. Miƙewa ta ta nufi sashen Hajiya Baba Turus ta bayan ta buɗe ɗakin. Ganin har yanzu babu wacce ta farka, da alama ko sallah ba su yi ba. Lallai yaran nan ba su da hankali, sun raina yaya wallahi. Duka ta kai musu tana faɗin, "Ku tashi marasa mutunci. A yi ta maimaita muku magana ɗaya sai ka ce wasu kurame. Haba, wallahi an takura wa rayuwarmu. Wai baccin safe mutum ba shi da ikon yi? Da hostel ne in ba mu da lecture sai mu kai ƙarfe 12 muna bacci." Cewar Janna. Ai ko an yi asara. Ta ba su amsa sannan ta ɗora da cewa, ba wannan ya kawo ni ba, don ina da abin yi. Za ku yi karatun ko na kira shi? Tab, Allah na tuba, ai da wuya na haddace ko aya biyu. Gara Ummu na ga ta yi karatu kafin ta kwanta kuma ta tashi da daddare. Ni ma bai zauna ba Allah, cewar Ummu tana turo baki. Allah ya shirye ku wallahi, yara sai ka ce kafiran farko ko kafiran aljanu sun shiga jikinku. Ni kam bari na kira shi, kun fi ƙarfina. Riƙe hannunta suka yi, Ummu ta ƙwace wayar tana faɗin, "Haba our unique aunty. Yanzun za mu fito, a dai yi mana haƙuri. Allah ya sa ita ma ba kusa da gida za ta sanya a gina mata gida ba don ta takura mana." Ta furta tana ƙoƙarin tuɓe rigar baccinta, dariya ta ta sa kai za ta wuce tana mamakin halin ƙannen nata da take matuƙar so sosai. Bayan sun yi hadda suka dawo bacci suka koma, sai wurin 12 suka tashi saboda jiya sai ƙarfe 3 suka kwanta. Suna zaune a falo suna kallo Nalin ta ƙara shigowa. Kenan kun san zan rinƙa Safa da Marwa tsakanin sashen Hajiya da namu? Ku ba kwa tunani sai an yi muku sai ku zo nan sai ku zo na koya muku abincin. Ina ga kawai mu yi shi a matsayin abincin rana. Lallai ma Anty Nalin, ɗan abincin da za mu koya wanda bai wuce na gwangwani biyu ba shi ne za ki wahalar da mu? Gaskiya ba haka yaya ya ce ba. To shi kenan marasa son moriya. Ke Ummu, wallahi kin shiga uku. Da bakinki kike faɗin hakan. Na ji ni ce baiwa a gidan nan, mu je na koya muku kaɗan, ni sai na yi abincin gidan. Mijina ya huta, kuna ganin wahalar da kaina nake yi ko? Mu ma namu ai bai ce miki wahala zai sha ba tunda akwai restaurant kuma da kuɗi. Janna ta ce tare da canza tasha zuwa wanda suka ga ana kallo. Allah ya kai mu lokaci zai nuna, kun ɗauka zaman aure fim ne da daɗin bakin da suke muku ko? Shiru suka yi ba su ce mata komai ba. Mu je kicin ɗin Hajiya Baba, ba sai mun je sashen ku ba. Ganin sun yi hanyar fita Janna ta tare da nufar kicin ɗin. Kin san halin Hajiya Baba, kar ta dame mu da masifa. Mu je mana, ba iyayenmu suka siya ba. Ni wallahi ko kaɗan ba na tsoronta. Bin bayanta suka yi suka nufi kicin ɗin. A kicin ɗin ta dage sai yi musu bayani take yi, amma hankalinta ba shi a kanta, yana wayarta da take duba chat da Huzaifa ya yi mata. Janna, kina ji na? Don na lura gabaki ɗaya hankalinki ba a nan yake ba. Nalin ta furta. Ita wayar da ta ce, "Aunty Nalin, stop wasting your time for the explanation. Kin san with the advance of technology everything is easier, so you don't need to explain. Kawai ba ni in gani." Ta ƙarashe maganar tana ɗora tukunya. Baki Ummu ta buɗe cikin mamakin ƙarfin halinta, "Uban me za ki dafa? Wallahi kin san kika haɗa wa Hajiya gobara ko kika ɓata mata kayan abinci za ki sani. Then Ku tsaya ku kalla. I will search everything on YouTube and watch. Yau za ki ci abincin da baki taɓa ci ba. Believe me, sis. Za ki ji daɗin shi. Ta ce tare da ɓalla mata harara, baki ta taɓe tana faɗin, "I see. Yau mata za su yi girki. Ina nan ina jira." To shi kenan. If you insist, bari Ummu sai mu je sashinmu ta yi a can. Ta ce tana ƙoƙarin fita don ta ba ta haushi. Su waye a kicin ɗina? Ba na hana shiga ba don wallahi ban yarda da ku ba. Saboda tun da kuka dawo kuka jawo aka mini satar nama. A da sai na yi sati da miyata cike da nama, amma yanzu ko kwana ɗaya ba ya yi. Allah ya kyauta, mun fi ƙarfin satar naman miya, sai dai mu ci. Ummu ta ba ta amsa lokacin da ta ƙaraso. Gaya mata, sis. Ta ce lokacin da take ƙoƙarin kunna gas. A'a ke dakata. Kar ki haɗa mini gobara, uban me za ki yi? Girkin da kullum kike mini gori zan fara daga yau. Saboda ba na son na yi aure ki bi ni gidan mijina ki rinƙa mini tereren. Ke kike wa mijina abinci. Awo to rasai. Amma ba da kayan abinci na ba ko? Ta tambaye ta jin abin da ta ce. Kin ga Hajiya Baba, ki ƙyale ni. Kar ki sanya na manta abin da na kalla kuma. Yau na ga lukutar masifa. Ke da baki iya ba shine za ki ce rana tsaka za ki koya? To bari mu gani in tusa na hura wuta. An gaya miki girkin wasan yara ne? Kuma kika ɓata mini kayan abinci, aljihun uwarki zai yi kuka. Ta ce tare da juyawa ta koma falo. Bayan fitarsu ta gama ƙarewa gas ɗin kallo, amma ba ta ga inda za ta kunna ba. Talatu ta yi kiranta cikin raɗa tare da ya fito ta da hannu. Na'am, ga ni Hajiya, ta ce lokacin da ta shigo kicin ɗin bayan Janna ta rufe ƙofar. Ki kunna mini gas ɗin nan. Ta miƙa mata ashana, ai ba da ashana ake kunnawa ba. Ashanar na kunna gawayi ne da Hajiya Baba ke sanya turare. Oho! Kunna mini to, ta ce ba tare da ta ji kunyar Talatu da take mata wani irin kallo ba. Kin ga yadda za ki yi nan Hajiya. Ya kamata ki koya ko don nan gaba. Kin ga, ba karatu na ce ki min ba, cewa kawai na yi ki kunna mini. Ce miki aka yi kuku nake karanta? Zan nuna wa mutanen gidan nan ni ɗin na iya, kawai ba na son na yi ne. Allah na tuba, girki har wani wahala yake da shi. Na san it's so simple as eating food. Dalla ni in kin kunna fita ki bani guri. Ta daka mata tsawa tana faɗin haka. Allah ya baki haƙuri. Ta ce tare da ficewa da sauri. Bata ce komai ba ta ɗaura tukunyar tana ‘yan waƙe-waƙenta da rawa. Kamar na ga fa ta soya kayan miya ko? Ta yi wa kanta tambayar a bayyane. Ganin bata nuna ba ya sa ta ƙara kunna bidiyon. Wayyo Allah, ta soya kuma wallahi ni kam ba zan tsaya jira ba saboda I'm eager to start watching Queen of Tears. Ga wancan jarababben ya samu hadda. Sai kawai ta diddila man gyaɗa iya son ranta tare da kayan miyar ta kwara ruwa. Bari na saka man gyaɗa da magi mai yawa saboda nawa ya fi na Ummu daɗi. Ta ce tana rawa da ƙafarta ta zuba magi da yawa, gishiri ne bata cika ba. Ruwan nan yana tafasa ta ɗibi shinkafar da ta fi ƙarfin ruwan ta zuba, ta juya ta mayar ta rufe. Tana shaƙar ƙamshin girkin da ya ji uban spices har da wanda tea Hajiya take haɗawa da shi. Mintunan da ta ga ya wuce ta yi girki a YouTube ta ba wa girkinta ta ɗiba, sannan ta kira Talatu ta kashe mata gas ɗin ba tare da ta duba girkin ba. Na shiga uku Hajiya Janna, kar dai har kin gama. Wata uwar harara ta banka mata, ni fa na lura da ke muguwar munafuka ce. Don ina zargin ke kika ƙara haɗa ni da Hajiya Baba a gidan nan. Saboda shekaran jiya a gabanki na ɗibi nama yanka tara. Inna lillahi, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba ruwana, sam ba na shiga sabgar 'yan gida. Na dai tambaye ki ne saboda na ga ko kifin da kika sa na wanke bai isa ya dahu ba. Ballantana naman kayan ciki masu tauri. To sannu 'yar iya, sai ki koya mini girki. Ni da na koya a YouTube. Kuma awannin da ta yi amfani da shi, da shi na yi ni ma. Ke da kike baƙauyiya da ke jiba ki fa, har wani girki za ki koya mini? To ai gas ɗin kaɗan kaɗan kika saka yake ci fa. Dalla ni fita ki ban guri tunda kin gama mini amfani. Ta daka mata tsawa tana faɗin hakan. Bayan ta fita kuma sai ta dawo da hankalinta tare da tuna yadda gas ɗin mai girkin yake ci, da sauri ta ƙarasa gaban tukunyar ta buɗe. Tana kallon shinkafar da ta tokare tukunya ta yi ciki. Ta yi cikin shigege ga mai shanana, na shiga uku. Ta faɗi tare da mayar da murfin tukunyar ta rufe. Leƙawa ta yi za ta kira Talatu daidai lokacin da su Ummu suka shigo kicin ɗin.
By the look on your face, na san dai zuwa yanzu kin girka daddaɗan abinci. Cewar Umma cikin tsokana tana ƙoƙarin ƙarasawa gurin tukunyar. I cannot wait saboda tun ina waje nake ta tunanin yanda abincin zai kasance. Oh yes, I do, ki bari I will serve you. Wai me kike yi, me kika dafa? Na ga ko Ummu da ta yi girka taliya har yanzu ba ta gama ba. Mun bar wa Jummala ta kula da shi. Nalin ta tambaya cikin mamaki. Fried rice ne. Tare suka haɗa baki wurin faɗin fried me? Umma ta ƙarasa cikin mamaki ta buɗe tukunyar. Kan uba. Yau ke da Hajiya Baba wannan abincin da kika tokare tukunya da shi. Magana ta tsaya mata a maƙoshi sakamakon ɗanɗanon shinkafar da ta yi. Da gudu ta ruga sink ta buɗe famfo tana watsa ruwa a bakinta. Bayan ta furzar da abincin ta wanke bakinta. Haka ake girki? Ai ko da tuni mun mutu. Jakar magi kika juye ne? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin. Assalamu alaikum.